To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun an kama wasu waɗanda suka tada fitina a garin Filato. Idan ba ku manta ba, jiya dai rikici ya ɓarke tsakanin arna da musulmi, wanda kuma shi wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da wasu 'yan ta'adda suka kai hari, inda suka kashe Kiristoci sannan kuma suka kashe musulmi. To amma kuma daga baya Kiristoci ganin sun fi musulmi yawa a wannan yanki, inda suka fito ƙuru-ƙuru suka yi cewar lalle wannan hare-hare da aka kai musu, musulmai ne suka kai musu hari. Dalilin haka ya sa suka fito hanya inda suke kama musulmai suna kashewa, wanda kuma yanzu haka gwamnan Filato ya ba da umarni duk wanda ake zargi suna da hannu a cikin wannan abu, da wanda suke fitowa a kafafen sada zumunta suke magana, da kuma wanda ake ganin su da makamai suna zuwa suna kashe mutane, dukkaninsu a kama su a hukunta su, ko mutum ɗaya kar a ƙyale shi. Dama abin da ya fi kamata kenan ko da wani lokaci shugabanninmu su dinga yi, ba wai a ce amma ba da zaran a ce su Kiristoci an ɗan yi musu wani abu kaɗan sai su faɗa kan musulmai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba su kama kashe su. Idan ba ku manta ba, ko a shekarar da ta gabata lallai haka ya faru ga wasu mutane 'yan jihar Kaduna wanda sun je ɗaurin aure ne a garin Jos, inda kuma suka tambaya ta ina ne za su bi domin su fita daga cikin wannan gari, amma kuma arnan nan suka kwatanta musu wata anguwa ta arna, wanda kuma suna shiga cikin wannan anguwa dukkaninsu aka kama su aka yi musu yankan rago. A wannan lokaci gwamnan Kaduna ya ce lalle ba za a bar wannan magana da tafi haka ba, kuma za a tsaya a ɗauki mataki wanda ya dace. To amma kuma a ƙarshe babu wani mataki da aka ɗauka, haka wannan magana ta tafi a banza. Sannan kuma irin wannan kisan gilla, akwai lokacin da wasu mafarauta su ma suka dawo daga farauta, haka aka tare su a jihar Edo, su ma suna ji suna gani aka dinga dukan su da ransu, kuma haka aka banka musu wuta har wayannan mutane Allah ya yi musu rasuwa. Shi ma a wancan lokaci gwamnan jihar Kano ya ce lallai zai ƙoƙarin ya ɗauki mataki akan wannan masu ta'addanci. To amma kuma ikon Allah, a ƙarshe babu wani mataki da aka ɗauka, wanda wannan magana haka tafi rawa. Amma kuma yanzu kamar shi yadda wannan gwamnan jihar Plateau ya nuna cewa lallai wayannan mutane ba za a bar su su tafi a haka ba, tunda dai har sun shiga wannan harka na ta'addanci, to lallai dukkaninsu sai an zaƙulo su kuma sai an hukunta su, tunda wannan abin da ake lallai kowa san cewa son rai ne, wanda a doka dama idan kana zargin mutum ya maka laifi, babu inda aka ce lallai ka kama shi ka da duka ko kuma ka ci mutuncinsa. An ce kai tsaye ne lallai za ka iya ƙaransa, ita hukuma za ta tsaya ta bincike, duk wanda aka samu da laifi lallai sai a hukunta shi, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Ina son ku sani, wani matashin da ya threatening a social media yana hannun 'yan sanda yanzu, kuma da yardan Allah za mu bi bayan sauran kuma mu kama su. Ina son mu yi hankuri. Ina maku godiya domin ba mu ɗauki matakai da zai kawo wani muni ba. I want you to know that this is a painful thing to all of us. Angwan Rukuba is a community that harbors every ethnic nationality on the plateau. I personally here, I have relations here. I have relations that have lived in Angwan Rukuba. Therefore, this is a pain to all of us. It is not just to a few people. I want to plead with you, please and please, let's not take the laws into our hands. I want to beg you, by the grace of God, all these people will be given a decent burial. We will not allow any mass burial. We will make sure that we liaise with the families and give them a decent burial. They didn't deserve to die like this. Therefore, all that the families will require us to do, we will do it. We will look, we will talk with the families and make sure that we provide The best comfort we can provide for these families. As for those that are in hospital, I want you to know that government will take full responsibility for their medical bills. We will not allow this matter to go like that. I am pleading with you, continue to trust us. I want to thank you. I want to thank you for not taking the laws into your hands. I want to thank you and to plead with you. Please, I beg you. I beg you. May God comfort all of us. May God comfort all of us.